ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Juma'a, yau 26 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan biyu shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 202 a wannan sura, da za mu tashi akan aya ta 238. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗan uwanmu kuma maƙocinmu, ɗaya daga cikin ɗaliban wannan majalisi da sauran majalisanmu da muke karatu, Alhaji Alilu Getso. Allah ya wa yayarsu rasuwa ranar Lahadi da ta gabata. Don haka akwai buƙatar mu sa ta addu'a, Allah ya yafe mata, Allah ya gafarta mata, Ubangiji ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makomarta, abinda ta bari kuma Allah ya alkinta mata, ‘yan uwanta da danginta Ubangiji ya sanya musu haƙuri ya kuma ba su ladan dangana. Sannan akwai sanarwa muhimmiya. Akwai makaranta wadda aka danka ta a hannun cibiyar Al'imam al-Bukhari wadda nake shugabanta ta Rijiyar Zaki. Akwai makaranta da aka gina a Daka Tsalle, wadda muka yi wata suna da Kulliyatul Imam al-Bukhari al'alamiya, wato Al-Imam al-Bukhari International College. Wannan kulliya makaranta ce ta sakandare kuma ta kwana, wadda take Daka Tsalle a ƙaramar hukumar Bebeji a nan cikin jihar Kano, kuma take ƙarƙashin wannan cibiya ta Imam al-Bukhari Center for Research and Translation. Wannan makaranta ce amma makarantu ne, makaranta ɗaya ce amma makarantu uku ne a haɗe a dunkule da sunan makaranta ɗaya. Makaranta ce ta karatun addini da Larabci ga ɗalibai waɗanda za su yi har su kai ga yin jarabawar NBAIS, wato certificate na HIS, Higher Islamic Studies. Sannan kuma makaranta ce ta boko a lokaci guda da za a koyar da ɗalibai su yi jarrabawar WAEC. Sannan kuma a lokaci guda makaranta ce ta tahfiz da hadda Alkur'ani. Saboda haka kasancewarta makarantar kwana, yara a nan za su kwana ba je ka ka dawo ba, aka ga yiwuwar waɗannan makarantu duka za su iya dunkulewa lokaci ɗaya yaro ya karatu a cikinsu, daga farkon JSS 1 har zuwa SS3, wato har zuwa ƙarshen makarantar secondary. Zai fita da certificate biyu na karatun Arabiya da na karatun boko. Saboda haka duk inda yake so ya je ya ci gaba da karatu, in na addini zai ci gaba da shi, yana da certificate ɗin da zai je ko ina a ƙasar Laraba a ɗauke shi. Yana da kuma certificate na karatun boko idan boko yake so ya yi. To fatanmu a samu yaye ɗalibai waɗanda suka fahimci addini, suka fahimci ilimin addini, sannan kuma suke da ilimin boko na zamani, wanda za su samu masu aƙidar addini sannan kuma 'yan boko sana'a. Saboda Saboda haka addini aƙida, boko sana'a, ba boko aƙida ba. So wannan makaranta a yanzu haka an fara booking na shigar da ɗalibai. Saboda haka ga wanda yake son shigar da yaransa, akwai website, akwai shafin yanar gizo-gizo da aka buɗe domin yin booking, wanda yake da adireshi alimamulbukhari.ng, alimamulbukhari.ng. Bukhari ɗin da Y ba da I ba, Y ce a ƙarshe. Alimamulbukhari.ng. Idan ka shiga za ka ga wannan website ne wanda a ciki za ka iya wa ɗanka booking. Sannan kuma mutum zai iya zuwa ya samu babban darakta na ita wannan makaranta, Dr. Nabil Bello Sa'id, a ofishinsa da yake nan Markazul Imam Bukhari a Rijiyar Zaki, in yana neman ƙarin bayani ko wani abin da ya shafi kuɗin makaranta. Za a fara da JSS1, abin nan JS1 ne. Za a fara da JS1 ne, wato za a fara daga Junior Secondary School aji ɗaya, saboda za a ɗauko karatun daga farko, tunda mun ce muna son a gwama karatu na Arabiya da karatu na boko lokaci guda, kaga dole sai an ɗauko abin daga tushe. Wannan ta sa yaran da za a ɗauka akwai buƙatar a yi musu jarrabawa domin a ga waɗanda za su iya tafiya da karatun duka biyu da kuma waɗanda suke da ƙafa ɗaya, ko da yana da ƙafar Arabiya bai da ta bokon, sai a yi masa, sai a ba su su kuma damar a yi musu training. Akwai damar a ɗauki yaro a yi masa training zuwa yanzu na 'yan watanni, sannan kuma a shiga a fara karatu a session mai zuwa 2021. Sannan kuma daga nan za a ba da dama 'yan remedial, wanda duk yake son ɗansa ya yi karatu kuma ya zanto abu ɗaya yake da shi, ko yana da boko bai da Arabiya, ko yana da Arabiya bai da boko, to zai iya yin remedial ta shekara ɗaya, sannan a masa jaraba ya fara karatun tun daga JS1 har zuwa ya fita. Saboda haka waɗanda suke son ƙarin bayani suna iya zuwa wajen shi Dr. Nabil Bello Sa'id a nan cibiyar, a nan ofishinsa a nan Imam Bukhari, domin ya samu ƙarin bayani. Allah ya samu dace. Wanda duk yake sha'awa sai ya gaggauta, domin an kusa fara, an kusa sanar da lokacin da za a yi jarabawa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Abinda muka manta mu faɗa shine a yanzu a wannan shekarar za mu fara da yara maza ne kawai. Sai shekara mai zuwa sannan watakila a yi tunanin farawa da mata, saboda kasancewar sha'anin boarding na mata ya sha bamban da yadda yake da na maza. Amma su ma insha Allahu shekara ta gaba za a fara nasu. Allah subhanahu wata'ala ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta, ku kiyaye salloli da kuma sallah mafificiya, wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya domin Allah kuna masu nutsuwa. Fa in khiftum, idan kuna cikin halin tsoro, farijalan aw rukbana, to sai ku yi sallah kuna tafe da kafafuwanku, aw rukbanan, ko kuna kan ababen hawanku. Fa idza amintum, idan kun samu amintuwa, wato idan kun amintu, fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, to ku ambaci Allah kamar yadda ya sanar da ku abinda ba ku kasance kun sani ba. A wannan ayar, hafizu ala salawati was salati alwusta wa qumu lillahi qanitin, ku kiyaye salloli da kuma sallah mafificiya, ku kuma tsaya domin Allah kuna masu nutsuwa. Wannan ayar ta ƙunshi abu umarni da abubuwa guda uku. Abu na farko, kiyaye sallah, kiyaye salloli gaba ɗaya.
Abu na biyu, kiyaye mafificiyar sallah. Sannan abu na uku, tsayuwa domin Allah a cikin sallah tare da nutsuwa. A baya can Allah subhanahu wataala ya yi bayanin hukunce-hukuncen saki da idda da kome da shayarwa da abubuwan da suke dangantaka da aure da sadaki da sauransu. An yi bayani mai tsawo tun daga inda Allah ya sa'alunaka ma za yunfiqun, aya ta 215, har zuwa kan aya ta ƙarshe da muka karanta ta 237, inda Allah ce wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum. Wannan duka za mu ga cewa suna magana ne akan sha'anin da ya shafi aure da saki da sauran abubuwan da suka danganci wannan. To sai kuma wannan aya ta zo akan umarni da kiyaye sallah, ta zo kuma tana da wato ta zanto an haɗa ta da ayar da ta gabata da daciyar da ta gabata a ƙarshen waccan aya, wala tansawul fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna khabir, inna Allaha khabirun ko bima ta'maluna basir. Aka haɗa ta da wannan dajiya da aka yi ta cewa kada ku manta kyautatawar da ke tsakaninku. To menene alaƙa tsakanin wannan aya da kuma waɗancan ayoyi da aka ta maganar aure? Kuma sannan gashi a gaba za a ci gaba da kuma maganar aya da za ta biyo bayan wannan ayoyin guda biyu, ita ma tana magana akan idda ta wato ta kaba. Domin ayar da za ta zo bayan wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim. Saboda haka kaga an shigo da maganar sallah a tsakiyar wasu ayoyi waɗanda suna maganar aure da saki da sauransu. Mecece hikimar da ta sa haka ta faru? Babu shakka Alƙur'ani a yadda yake ɗin nan, zubinsa yadda yake a gabanmu haka yake a gurin Allah. Haka Allah subhanahu wataala ya so ya ga Alƙur'ani, shi yasa tartibinsa, tartibin ayoyinsa, ba tartibin surori ba, tartibin ayoyi wannan tun daga Allah ne subhanahu wataala. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake sa aya kaza a sa ta daidai guri kaza, aya kaza a sa ta daidai guri kaza. Saboda haka wannan zamantowar wannan ayar a tsakiya da waɗannan ayoyi daga Allah subhanahu wataala ne. To menene hikimar da ta sa ba a gama maganar da ake yi ba ta saki da sauransu, aka jeho maganar kula da sallah, sannan kuma aka ci gaba maganar da ake yi? To shine a nan malamai suke ta ƙoƙarin binciko wata alaƙa ko wata hikima da hakan ta sa hakan ta faru. Wasu daga cikin malamai suka ce Allah subhanahu wataala ƙarshen wato ayar da ta zo ta ƙarshe, dajiyar da Allah subhanahu wataala ya a ayar ƙarshe shine wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum, kuma ku yi afuwa shi yafi kusa da takawa, kada ku manta falalar da take tsakaninku, kada ku manta abin da ke tsakaninku na kyautatawa. Wannan kira ne zuwa ga wato wata ɗabi'a mai kyau, wani hali mai kyau, a ce duk sanda wani abu ya faru tsakaninka da ɗan uwanka na rashin fahimta ko kuma ya yi maka wani abu na rashin kyautawa, to kada wannan ya sa ka manta kyautatawar da ya taɓa faruwa tsakaninku da shi. Wato kowane irin hukunci ka so ɗauka, to ka tuna da wani abu watakila da ya taimaka ko ya yi maka wanda zai sa watakila ko ka yi masa afuwa ko ka haƙura da wani haƙƙinka. Wannan wata ɗabi'a ce wacce ke mai girman gaske da ba kowa ne ke iya danna zuciyarsa a kanta ba. Wato a yi maka laifi, ka tuna wani abu da aka yi maka a baya na kyautatawa, shi mai laifin ka tuna wani abu da ya maka a baya na kyautatawa ka ce ka yafe masa, ko ka haƙura da abin da yake haƙƙinka saboda wata kyautatawa da aka yi maka. Muna tunawa cewa lokacin da aka yaƙin Badar, a wannan lokacin an kakkashe da yawa daga cikin abin nan shugabannin Ƙuraishawa, an kakkashe da dama daga cikinsu. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kuma gashi an kama wasu daga cikinsu da yawa, ana neman fansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce Mut'im ibn Adi, Mut'im ibn Adi mahaifin Jubair ibn Mut'im, ya ce da a ce Mut'im ibn Adi yana da rai ya kuma nemi in bashi waɗannan mutane haka nan ba tare da an biya ko kwabo ba, zan ba su shin bashi su.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tuna irin abin da ya masa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita Da'ifa neman ya samu goyon bayan mutane ko za su karɓi addininsa, za su karɓi addinin da ya zo da shi, bai samu ba ya dawo Makka. A lokacin su kuma Ƙuraishawa suna kula da shi, musamman manya-manyan Ƙuraishawa suna tunanin wace hanya za su bi su halaka shi. A lokacin shi Mut'im ibn Adi shine ya ce na sa ka a cikin jiwarina, wato na baka kariya, na baka mafaka. A lokacin ya umarci 'ya'yansa su huɗu, kowane ɗaya ya ce je tsaya a rukuni ɗaya daga cikin rukunan Ka'aba guda huɗu da takobinsa. Da Ƙuraishawa suka zo suka gansu, shi da suka ce duk wanda ka bashi kariya to mun ma mun bashi wannan kariyar. To wannan abu da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Annabi bai manta ba. Yake cewa da a ce yau yana da rai, duk da mutanen nan su suka fito da niyyar za su yaƙe mu, to da a ce yana nan da rai ya yi sa baki akan in sake su bayan an kama su, to da duk na sake su. To wannan shine wala tansawul fadla bainakum. Duk wani abu na alheri da aka ce maka kakka manta da shi, kada ka manta da shi. To wannan ɗabi'a ce wacce take mai girman gaske, kuma dole sai an yaƙi zuciya sannan za a iya yin ta. Saboda a nan ana buƙatar zuciya ta bar wani abin da take so, ana buƙatar ta haƙura da wani haƙƙinta ko ta haƙura da wata ramuwar gayya da aka yi mata. To zuciya na buƙatar wannan, a ce a'a, ka daure, ka danna zuciyarka, kai ma ka kyautata ga wanda ya maka ba daidai ba. To wanda yana buƙatar sai an yaƙi zuciya. To shine Allah subhanahu wata'ala sai ya ba mu maganin da za mu iya magance wannan wato damuwa ta zuciya, mu ci ƙarfinta, mu tarsasa ta ta yi abin da ba shi take so ba. Abin da magani na farko shine magani wanda yake na hankali, wanda a duniyance za a iya la'akari da shi, shine wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta da alherin da ke tsakaninku. Wannan in ka tsaya kai tunani sai ka ga cewa eh, wannan zai taimaka ya sa afuwar da za ka yi wa wanda ya maka ba daidai ba, wani abu ne wanda zai taimaka wajen na nesa ya sake iya yiwo kusa da kai, wanda zai sa maƙiyinka ya dawo masoyinka, ya dawo ma abokinka na ƙud da ƙud. Kuma wannan zai taimaka kai ma wata rana idan da za ka yi wani abu na laifi, kai ma a yi maka afuwa, kai ma a yafe maka, yayin da mutane suka san wannan ka'idar kuma suke tafiya a kanta. To wannan wala tansawul fadla bainakum magani ne da zai sanya zuciya ta yadda da wannan, cewa in an yi maka abu kai afuwa. To sannan Ubangiji subhanahu wataala sai ya kawo kuma wani abu, shi ma magani ne da zai taimaka wajen ya tausasa zuciya, shine wanda ya shafi ruhi, shine sallah. Shi da aka kawo maganar sallah. Sallah da Allah subhanahu wataala ya sifanta ta a wata waƙar, a wata ayar, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hana alfasha, tana hana kuma aikin munkari. So haka sallah tana taimakawa akan yin ayyuka na taqwa, da Allah cewa an ta'fu aqrabu littaqwa. To Allah sallah tana taimakawa wajen yin wannan ayyuka na taqwa, tana kuma taimakawa wajen mutum ya samu kyawawan ɗabi'u. To shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya kwadaitar da cewa a kula da ita, a kiyaye ta, domin zarar mutum ya zanto mai kiyayewa, to wannan sifa ta afuwa za ta zanta ta samu gare shi, saboda zuciyarsa za ta zanto ta samu kyakkyawar tarbiyya daga Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka sallah tana da tasiri wajen kyautatawa cikin waɗannan al'amura duk da aka ambata a baya na maganar aure da saki da shayarwa da sauran abubuwan da suka zo a cikin ayoyin da suka gabata. Sallah tana da tasiri wajen ko menene mutum ya zo zai yi da ya danganci waɗannan abubuwa ya kyautata a ciki. Shi yasa wanda suka fi kowa kula da sallarsu, suka fi kowa yin ta akai-akai tare da kula da haƙoƙinta, to za ka samu sun fi kowa ihsani a cikin ayyukansu, sun fi kowa kyautatawa. Wanda to za ka same shi yana da kyakkyawar mu'amala da mutane, to za ka same shi ya fi Wanda zaka same shi yafi kowa kyakkyawar mu'amala tare da ubangijinsa, zaka same shi yafi kowa kuma kyakkyawar mu'amala tare da mutane. Wato ahsanun nasi ta'amulan ma'al khaliq, ahsanun nasi ta'amulan ma'al makhluq. Inda har zaka kyautata alaƙarka da ubangiji, to babu kuma abin da zai hana mutum ya zanto mai kyautata alaƙa tare da mutane. To saboda me? Saboda as-salatu tanha 'anil fahsha'i wal munkar, kuma tana taimakawa bawa ya zanto mai tawalu'u, mai kaskantar da kai. Don haka wanda suka fi kowa kula da sallar su suka fi kowa tawalu'u, suka fi kowa kaskantar da kai. Shi yasa Mujahid ibn Jabr, almajir Abdullahi dan Abbas, ya fassara fadar Allah simahum fi wujuhihim, ya cewa wannan ana nufin tawalu. So alamar su za ka ganta a fuskar su, yace tawalu, tawalu ake nufi. Saboda haka sallah tana sa mutum mai yin ta ya zanto mutum ne na ƙwarai wanda yake da kyakkyawan mu'amala da mutane. To duk wanda ya zanto sallarsa bata haifar masa da wannan ba, to babu shakka akwai gazawa a cikin sallar tashi, akwai gazawa a cikin sallarsa. Inda har sallarsa ba za ta iya gyara masa ɗabi'u ba, to akwai wani abu na kusuri a cikin sallarsa. Ba wai an ce baya da sallah ba, amma yana nuna cewa sallarsa ba ta cika sallah ba. Za ka ga Allah subhanahu wataala ya sifata innal insana khuliqa halu'a idza massahu ash-sharru jazu'a wa idza massahu al-khairu manu'a, ce illa al-musalli. Ce a dan adam an halicce shi mai yawan firgita da tsoro da razana da raki. Idza massahu alkhair, idza massahu ash-sharru jazua, duk sanda sharri ya same shi zaka same raki ne, sanda kuma alheri ya same shi zaka gan shi mai rowa ne. Sai Allah ce illa al-musalli, sai dai masallata. Wato ashe sallah za ta gyara ɗabi'ar mutum, ya zanto mutum ne na ƙwarai mai kyakkyawan mu'amala da mutane. Saboda haka da aka ambaci abubuwan da suka shafi halayyar mutum da abin da ya shafi dangantakarsa da iyalansa a gida, dangantakarsa da iyalansa a gida tun daga zamantakewa har zuwa lokacin da in Allah ya kaddara rabuwa za a rabu, da abubuwan da za su biyo bayan rabuwa ɗin. To kasancewar waɗannan abubuwa suna buƙatar kyawawan ɗabi'u, suna buƙatar kyawawan ɗabi'u. To shi yasa sai maganar sallah ta zo. Maganar sallah to za ta ƙara kyautata wa mutum yadda zai zanto mai kyakkyawar ɗabi'a a gidansa, sannan ya zanto mai kyakkyawar ɗabi'a a waje. Domin zaman mutum mai kyautata wa iyalansa a gida ba lalle ne kuma ya zanto mai kyautata wa iyalansa a waje ba. Kamar yadda akan samu akasi, za a iya samun mutum mai kyautata wa na nesa amma kuma baya kyautata wa na kusa. Saboda mai? Saboda ita ma tulul mulazama da munadama, daɗewa da mutum ana tare kullum, shi kansa wani lokaci yakan sanya mutum ya kasa ganin dacewar ya kyautata wa na kusa da shi. To wannan irin abu da zai iya wakana, zai iya samu a cikin zuciya. A nan kamar ayat tana nuna cewa sallah maganin su ce. Sallah duk za ta yaye wannan damuwar, za ta yaye wannan cutar da take cikin zuciya. Sannan ana iya cewa ayoyin da suka gabata duk ayoyi ne da suka yi magana akan ibada, suka yi magana akan hudud, suka yi magana akan mu'amala, har zuwa kan mu'amalar mata. To yana daga cikin sunnar Alkur'ani kuma duk sanda aka gama wasu aya, wata aya, ƙarshen ayar a kawo wani abin da zai tuna wa mutum ya ƙara wato sa masa ƙaimi wajen taƙawa da tsoron Allah subhanahu wata'ala da kiyaye dokokinsa, ko a tuna wa mutum cewa Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Allah khabirun bima ta'malu, basirun bima ta'malu, bima ta'maluna basir. Ai ta tuna wa mutum abin da yake aikatawa cewa Allah yana gani. Ce masa Allah yana gani zai sa ya tsaya ya kyautata abin nan, kuma zai yi fatan samun lada daga Allah subhanahu wata'ala. Wato kuma ayyukan da zai duk sanda za a ce masa Allah yana ganin aikinsa, wannan zai sa ya sanya wa aikin nashi ikhlasi, ya kuma nemi neman lada a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. To sai da irin wannan faɗakarwar Da take zuwa a ƙarshen hukunce-hukunce da Allah yake ambata Alƙur'ani, ba kowa ne watakila zai yi tadabburinta ba, ba kowa ne zai tsaya fahimci cewa wannan faɗakarwa ce da Allah yake yi mun ba, akan cewa yana gani na, yana sane da halin da nake ciki, zai yi mun sakayya akan abin da zan yi, ya kamata in kyautata aiki na, ya kamata in ikhlasi a ciki. Ba kowa ne zai fahimci wannan wallahu ma ta'maluna basir, wallahu ma ta'maluna khabir. Ba kowa ne zai ɗauka cewa ana so a tayar masa da wato abin ɗinsa, imaninsa ya tashi don ya san cewa abin da yake yi Allah yana ganinsa. To akwai a buƙatar kuma a ce akwai wasu lokuta da za a samu wani abu a aikace wanda shi kuma zai ƙara ƙarfafa wa alaƙar bawa da ubangijinsa, ya ƙara tuna masa Allah subhanahu wataala cikin al'amuransa. Saboda haka za mu ga ayar ƙarshe da Allah subhanahu wataala ya rufe ta, wallahu bima ta'maluna basir, ko Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. To bayan ya faɗi wannan sai kuma ya ka hafizu ala salawat, cewa idan wancan faɗakarwar da aka yi, dajiyar da aka yi wa ayar bata zaburar da kai ba don baka ba tsaya ka sa hankalinka sosai a kai ba, to ga wani abu a aikace, kiyaye shi. Idan ka kiyaye shi zai sa maka tsoron Allah, da waɗannan hukunce-hukuncen za ka karɓi su hannu biyu, ba za ka ja da Allah a kansu ba. Saura kaga ashe akwai hikimar a shigo da batun sallah a irin wannan lokaci don a ƙara tuna maka cewa wannan abu yana buƙatar ka sa Allah subhanahu wataala a ciki domin ya zanto ka samu ikon yin wannan abu. Sannan baya ga wannan, yana daga cikin hikimar watakila da za a iya fahimta a nan shine Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa da abubuwan da suka shafi rayuwarmu da abubuwan da suke ibada na bautar Allah, duk wani abu ne da ake karɓar dokar Allah a kansa. Ana karɓar dokar Allah akan harkokin rayuwa kamar yadda ake karɓar dokokin Allah akan harkokin ibada. Kada a rarrabe tsakaninsu. Shi yasa aka yi maganar aure da saki da sauran abubuwan da suka shafi mu'amala ce ta mutum da ɗan uwansa mutum, da yadda mutum kowa zai kiyaye haƙƙin ɗan uwansa, da za a guje zaluntar juna. To da aka gama wannan domin a ƙara jaddada muku cewa mai ba da wannan umarni shine fa mai baka umarnin dokar kai bauta masa, kai kaza, kai kaza. Saboda ka shigo da maganar sallah a nan za ta ja hankalinka ka fahimci cewa dokokin nan na Allah daidai suke da dokokin da ake baka a sallah da sauransu. Da yawa mutane sun yadda su tambayi hukunce-hukuncen da ta shafi sallarsu, azuminsu, aikin hajji da sauran abubuwa na ibada ta sha'air ta abudiyya. Amma abin da ya shafi sha'anin mu'amalar su da ƴan uwansu mutane ba su damu su yi tambaya akai ba. Saboda haka in harkar kasuwanci yake yi, bai damu ya tambayi hukunce-hukuncen Allah a cikin wannan harkar kasuwancin nasa ba. Idan aure zai yi, bai damu ya binciki yaya Ubangiji subhanahu wataala ya tsara zamantakewar aure ba, tun daga neman auren har zuwa lokacin da za a yi shi, da yadda kuma haƙƙin kowa yake akan ɗan uwansa. Bai damu da ya san wannan ba. In shugabanci Allah ya bashi, bai damu ya san wace alaƙa ce, ko wani nauyi ne yake kansa, waɗanne haƙoƙi ne suka lizumce shi, ya zai iya tabbatar da adalci ta yadda Ubangiji ba zai citse shi ranar gobe kiyama ya tambaye shi ba. Mutane ba su damu da wannan ba. Amma idan aka zo harkar ibada, za ka samu zai bugo ya tambaye ka, ya yi alwala, ya yi kaza, zai yi sallah, ya yi kaza, ya samu sahu, ya yi wa, ya yi wa da sauransu. To dan Ubangiji subhanahu wataala ya nuna maka cewa hukunce-hukuncen nan na mu'amala da aka yi maka karantar wasu cikin ayoyi duka da suka wuce, kakka raba su da hukunce-hukunce irin sallah. Haka sai aka kutso maganar sallah a daidai lokacin, sai kuma aka kuma komawa maganar da ya aure. Ya nuna maka cewa duk mai magana akan sallah ɗin nan shine fa yake maka magana akan aure, kuma dokarsa yadda take a wajen sallah haka take wajen aure. Yadda ka san kuma ba za ka iya cewa bari ka kawo wa sallah gyara ba, ko ka kawo wani sabon tsari na yadda za a yi sallah, to ka sani harkar aure ma ba za ka iya shigo da sabon tsari. Ka san cewa shi ma wani wasu dokoki ne da Ubangiji subhanahu wataala ya riga shimfiɗa wa ɗan adam, shi ya fi sanin abin da ya halitta. Ala ya'lamu man khalaq, wanda ya halitta bai san me ya halitta ba, san abin da ya halitta. Saboda haka Ubangiji ya fi mu sanin kanmu. Allah ce a antum a'lamu amillah, da ku da Allah wa ya fi sani. To yadda kasancewa harkar sallah baka da ikon Ka ce za ka sake mata tsari da salo yadda za a yi sallah, ka ce kai kana ganin maimakon a dunkule guri ɗaya, saboda yanzu cututtuka na suna yaɗuwa, ya kamata a ɗan dinga samun space. Ce gaskiya ya kamata a duba sha'anin sallah, ana ɗaukan cututtuka yanzu sun yawa, ya kamata masallatai a sanya za a yi musu, ko ya zama na an yi wa kowa ɗan gurinsa, liman can daban. Ya ce zai sake wa sallah tsari. Na san babu wani musulmin da zai saurare shi. To haka nan sha'anin mu'amala take ta mutum da mutum, musamman kuma sha'anin aure. Aure za ku ga cewa hatta malamai in suka tashi kasa aure, wani lokaci za su sa shi a cikin babin ibadat, a sa shi babin ibadat, a sa shi babin mu'amalat, don ya haɗa duka biyun, ibada ne sannan ko mu'amala ce tsakanin mutum da mutum. To saboda ka shigo da maganar sallah sannan a kuma koma maganar aure, yana jawo hankalin mu mai hankali akan ya fahimci cewa duk dokokin ɗaya ne, yadda ba zai yadda ya kamata ya wajaba ya karɓi dokar Allah a cikin sha'anin sallarsa, haka ya kamata ya karɓi dokar Allah cikin sha'anin aurensa. To kuma sannan sallah ta fi komai zaburar da mutum. Duk abin da mutum zai yi, ko na wa'azi da za a gaya masa, ko wani abu da zai gani da idonsa da zai sa masa, da zai ƙara masa tsoron Allah, to babu abin da ya kai sallah. Sallah ta fi kowane abu sigar da irin wannan abin na zaburarwa a tare da mutum. So haka idan ana maganar hukunce-hukunce kuma ana son mutane su zanto masu adalci, zuciyarsu ta tsarkaka, to ya kamata a yi musu magana akan sha'anin sallah, domin wannan sallah ɗin za su taimaka musu wajen kyautata mu'amalarsu da kyautata zamantakewarsu da junansu. Saboda haka a cikinta akwai ambatan Allah, kuma ambatan Allah sama yake da komai, wanda zikirullahi akbar. Sannan wasu daga cikin malamai har ila suka ce yana daga cikin hikimar shigo da maganar sallah, ana tsakiyar maganar aure a shigo da sallah sannan kuma a koma zancen aure. Suka ce saboda ayoyin da suka gabata duk suna ta magana ne akan sha'anin wato gina rayuwa ta duniya, domin sha'anin rayuwa ta mutum da matarsa, da maganar sadakinta, da maganar waye kyautatawa, ta abin muta'atut talaq da sauransu, duk wani abu ne wanda ya shafi al-huzuzud dunyawiyya, wani rabo ne na duniya, anan mutum zai yi bashi. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya shigo da maganar sallah domin a ja hankalinsu cewa kada batun duniya ya sa fa manta Allah. Ana bikin duniya ake na kiyama. Saboda haka wannan harkar aure da sarki da waye da waye kada ta shagaltar da ku, ta ɗauke hankalinku ku manta akwai kuma wani abu na haƙoƙin Allah a kanku. Saboda haka sai aka kawo wannan maganar abin nan, ko kuma a nuna muku cewa kada bibiyar neman sanin hukunce-hukuncen da suka shafi aure ya manta ku manta da kuma wani babban haƙƙi, wata alaƙa mafi girma ta ce alaƙar bawa da ubangijinsa. Saboda haka yadda za ku karanci wannan, haka nan ita ma wannan ku karance ta. Yadda za ku karanci sha'anin aure da saki da sauransu, to haka nan sha'anin alaƙar bawa da ubangijinsa ta fuskar ibada, kamar sallah ita ce mafi ƙololin ibada, to nan ma kada ku shagalta, ku tsaya ku karanci wannan. Shi yasa al-Baydawi a tafsirinsa yake cewa umira bil muhafazati alaiha, an yi umarni a kiyaye sallah fi tadha'ifi ahkamil auladi wal azwaj, a inda ake ta maganar hukunce-hukuncen 'ya'ya da mata, li'alla yulhihim al-ishtighalu bi sha'nihim anha, dan kada shagala da harkar 'ya'ya da mata ya sa su manta da sallah. Saboda haka aka abin nan. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce lamma a wanda daga cikin malamai yake cewa lamma zakara huquqan nas dallahum ala al-muhafazati ala huquqillah. Bayan Allah ya faɗi haƙoƙin mutane, sai kuma ya nuna musu tofa akwai haƙoƙin Allah, shi ma ya kamata ku kiyaye shi. Saboda haka a nuna musu cewa kula da sallah da yin sallah kamar yadda Allah ya ce a yi ta, a cikin wannan akwai ba da haƙƙin godiya ga Allah subhanahu wataala da yake kan bawa, wanda shi Allah subhanahu wataala shine wanda ya karantar da mu, ya sanar da mu waɗannan hukunce-hukunce waɗanda bin su shi zai kawo zamantakewa mai kyau tsakanin ɗan adam ɗan uwansa, zai kawo zamantakewar aure ta yi kyau.
Don haka wannan abu da Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa wa musulmi, wanda babu wata al'umma da ta samu irin wannan gata, babu shakka babban ni'ima ce da za ta sa lalle mu yi wa Allah godiya. Mafi girman abin da za mu yi na godiya shine sauƙi haƙƙin da yake kanmu, kamar yin sallah yadda ya dace. Shi yasa a can ƙarshen aya za mu ga Ubangiji yana cewa kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, ce kamar yadda ya sanar da ku abin da ba ku sani ba. Wato kamar yadda ya sanar da ku ɗin nan al hukunce hukuncen nan duk da aka gaya muku na mu'amaloli ɗin nan, to ku tashi ku tsare salloli domin su zanto godiya ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake sallolin dare har kafarsa ta tsagewa tana faffashewa, Nana Aisha na ce masa ba za ka sa kanka ba, Allah ya gafarta maka duk zunubanka. Ce da ta afala akunu abdan shakura, bana zanto bawa mai godiya ba. Ashe kaga tsayawa da sallah da kula da ita wani ɓangare ne na yi wa Allah subhanahu wataala godiya akan ni'imomin da ya mana. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya kawo wannan kamar jumla ce mu'tarida, an shigo da ita tsakanin wasu jumloli waɗanda suke da alaka da junansu da suke kunshe da hukunce-hukunce. To malamai suna da maganganu da yawa dangane da shigo da maganar sallah a nan, hafizu ala salawati was salatu wusta wa qumu lillahi qanitin, har zuwa aya ƙarshen aya ta gaba, sannan kuma aka koma cikin maganar aure. Domin wani mutum zai iya cewa kai me kuma ya haka, a ya dace a gama wannan din, in aka gama wannan din sai a kama maganar sallar sai a ci gaba. To amma kuma sai aka kama magana sai aka kuma komawa. To Allah subhanahu wataala yana da hikima cikin dukkan abin da yake. Babu abin da Allah yake babu hikima, sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, ku kiyaye salloli ta hanyar yin su a lokutan su da yin su bisa sifar da shari'a ta koyar da ku, kula da wajibansu da rukunansu da hai'arsu, da yin su akai-akai ba tare da yankewa ba ko ba tare da barinsu ba. Wannan duk ya shiga cikin muhafaza. A nan siga ta mufa'ala hafizu, ba ce ihfazu ba, sai ka ce hafizu. Siga ta mufa'ala nan an kata ne lil mubalagha, da ku kiyaye matuƙa, ku kiyaye sosai, kada ku yi abin da zai tozarta sallar. Sannan kuma kawo shi da wannan siga ta mubalaga hafizu, siga ta mufa'ala, yana nuna wato tsarin Ubangiji subhanahu wataala da yake gabawa. Idan ya tsare sallolinsa da yin su akan lokaci da kula da haƙoƙinsu, shi ma Allah zai tsare su. Wato ka tsare salloli sai Allah ya tsare ka. Kaga mufa'alar ta shigo anan. Idan ka kamar da Annabi ya ce ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahak, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Me ya kiyaye Allah shine kiyaye dokokinsa. To in kai haka shi ma sai Allah subhanahu wataala sai ya tsare ka daga dukkan abin ki, daga duk abin da zai cutar da kai. A martaba ta abin kawo shi da wannan siga kuma ta mufa'ala yana nuna cewa haƙƙi ne wanda yana da girma, haƙƙi ne babba wanda bai dace a yi sakaci a kansa ba, ya kamata a ɗauke shi da muhimmanci wajen a kula da shi. Sannan kuma martaba ta muhafaza sama take da martaba ta ada. Akwai al'ada, Allah bai ce ku yi sallah ba, sai ce hafizu, domin muhafaza wani abu ne ƙari akan ada'i. Ada'i ko sau ɗaya mutum ya yi ada'i, amma muhafaza yana nuna istimrar, yana nuna ka yi abin ba ƙaƙƙautawa. Duk sanda aka ce lokacin sallah yayi to ka yi, kaga wannan shine muhafaza. As-salawat anan alif da lam yana nuna cewa sallah ce da aka san su, sune salloli na farilla. Al anan al ce ahdiya, ya nuna cewa sallolin da ake magana akan su salloli ne da masu sauraro ko waɗanda ake karanta ma alƙur'anin karan farko sun san waɗanne salloli ake nufi. Ce hafizu ala salawati, ku kiyaye sallolin nan, wato da kun san su. Don haka su ne salloli guda biyar waɗanda suke maimaituwa, domin su ne ake buƙatar a kiyaye su koyaushe, kada a yi sakaci a kansu. Shi yasa za mu ga Daga cikin magabata akwai wanda suka nassi, ko da babu wani nassi na magabata wajen cewa as-salawat ana nufin salloli na farilla, ya kamata a fahimci haka. Amma duk da haka Ibn Abbas an ruwaito daga wajensa yana cewa ya'ni al-maktubat, ana nufin salloli na farilla. Haka aka ruwaito daga Muqatil Ibn Sulaiman. Kiyaye salloli yana ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukan da ake kusantar Allah subhanahu wata'ala da su. Ya tabbata a cikin sahihaini hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali afdalu, wani aiki ne yafi? Annabi ya ce as-salatu liwaqtiha, sallah a lokacinta, sallah a lokacinta. Annabi ya ce wannan aikin shi yafi. Saboda al-muhafazatu ala as-salawati min afdalil qurbati, yana daga cikin ayyukan da za a kusanci Allah da su, kiyaye sallah a lokacinta. Sannan ya tambaye shi thumma ayyu, sannan kuma sai wani aiki? Annabi ya ce da shi birrul walidai, birrul walidai, biyayya ga iyaye. Sannan ya ce sai kuma me? Sai ya ce da shi aljihadu fi sabilillah. Almuhafazatu ala salah, kiyaye sallah wani abu ne da yake tsarkake zuciyar bawa daga munafici, yake tsarkake zuciya daga jiji da abin nan, daga riya da yi dan a ji ko dan a gani. Domin duk wanda zai kiyaye sallah, sallolin nan ana yin su a lokuta mabambanta a yini da dare: sallar asubahi, sallar azahar, sallar la'asar, sallar magriba, sallar isha'i. Haka kuma za su ta maimaituwa kullum. Kuma waɗannan salloli su ne alamar zirwa ta imanin mutum, imanin mutum ga Allah. Allah subhanahu wataala da ya ce ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah ba zai tozarta imaninku ba. Ce anan ana nufin sallar. Allah ya kirawo sallah da imani. Saboda waɗanda suka yi sallah da farko kafin a canza alƙibla ta koma Ka'aba, suka kalli Baitul Maqdis suka yi sallah na watanni, ake tambaya game da sallolinsu, to su yaya sallolinsu? Allah ya saukar da wannan aya, ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah ba zai taɓa tozarta imaninku ba. Aka kira sallah imani. To wani abin da Allah ya kira shi imani kuma ya zanto yana maimaituwa tare da kai a kowane, a kullum, a waɗansu lokuta mabambanta masu bibiye da juna, babu shakka wannan ba zai bar munafici ya zauna a cikin zuciya ba. Saboda shi munafici babu abu ne da yake iya jimawa ba, ba yake iya tirjiya ya daɗe a tare da mutum. Saboda almunafiq ya tasanna, almunafiq ya takallaf, duk abin da munafiki yake yi sai dai ya riƙa matsawa kansa, musamman abin da ya shafi ibada. Zai takura kansa ne dan dai ka a gano shi. Idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Saboda sallar dan suna tashi cikin mutuwar jiki da kasala dan dai kada mutane su ce ba wani baya sallah. Saboda haka suna yi ne dan aga suna yi, shine yura'una an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ce wala yunfiquna illa wa hum karihun, ba sa fitar da dukiyarsu su bayar sai ala tilas, irin an azazzale su, an matsa musu, kai zo ku karɓa. Saboda haka wani abu ne da suke yin shi bitasannu wa takalluf, suna matsawa kai. To da abin da zai maimaitu, yayi ta maimaituwa tare da mutum, to abu ne wanda yake nuna cewa ba zai yi kasance tare da munafici ba. Shi yasa malamai suka ce munafiki ba ya qiyamul layli. Duk mai qiyamul layli ba munafiki ba ne. Saboda munafiki yana yi ne dan a gani, to mai qiyamul layli waye yi dan ya gani? Shi kadai kwal a gida ya tashi yana sallah. Saboda haka ita sallah da wama akan yinta, da kula da lokacinta, da tsayawa da kiyaye haƙoƙinta, wannan yana taimakawa wajen ya tsarkake zuciya daga munafici. Saboda haka munafici ba zai iya zama a irin wannan zuciya ba, domin shi baya zama dama sai a takuru. Saboda haka dukkan sanda mutum zai dawwama a bisa sallah a waɗannan lokuta daban-daban da rana da daddare, babu shakka za ta tsarkake shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya sifanta da cewa tanha anil fashai wal munkar. Hadisin Nasa'i, lokacin da aka zo aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama Wane yana sata fa? Annabi ya ce yana sallah? Aka ce yana sallah. Ya ce to sallah za ta hana shi. Inda yana sallah to ku bari, za ku gani zai daina. Shi yasa ko mutum tuba yayi daga wasu ayyukan laifuffuka, yana daga cikin abin da za a bashi domin tuban shi ya ɗore, ya yi nagarta, ya yi inganci, a sa shi ya lizimci sallah. Ya lizimci sallah duk lokacin da aka kira sallah, ya zanto yana tare da masallata. To wannan zai taimaka masa wajen kada shaidanu ko na mutane ko na aljanu su kuma dawo da shi ruwa. Da yawa za ka ji wasu suna cewa sun tuba amma sun koma. To yana daga cikin abin da zai magance musu wannan farautar da shaidanu, tunda shaidani ba zai ƙyale mutum ba. Dan ka kubuce masa ba fa yana nuna shi kenan ya haƙura ba, a'a, zai kuma rarakar ka. Saboda haka sai inda ƙarfinsa ya ƙare. To sallah kuma wani abu ne da yake korarsa. Duk sanda aka kira sallah korar shaidan yake, duk aka iqama korar shaidan yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da yake masallaci yana jiran sallah to yana cikin sallah ne. Ma damati salat tahbisu, matuƙar sallar ta zaunar da shi, ba ya zauna ya gaji da aiki wani yana neman gurin hutawa, ya shiga samu inuwa ƙarƙashin fanka ya kwanta, har baya so ya ji an zo ana taɓa lasifika za a tashe shi. Kaga wanda ba sallar ce ta aje shi ba, wata buƙatar sa ce ta kashi. Amma wanda sallar ce ta shigo da shi yana jiran a zo a kira sallah a yi sallah da shi, to wannan yana daidai yake da wanda yake tsaye yana sallah. To a cikin wannan lokacin zai samu kariya ta Ubangiji, zai samu tsarewa. To shi yasa babu mai kiyaye sallah sai mumini. Imam Malik da Imam Ahmad sun rawaito hadisi da Imam Nasa'i da Ibn Majah daga Ubadah ibn Samit, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibad, man ata bihinna lam yudayyi minhunna shay'an istikhfafan bihaqqihinna kana lahu 'inda Allahi ahdun an yudkhilahu al-janna, wa man lam ya'ti bihinna falaysa lahu 'inda Allahi ahdun, in sha'a 'adhabahu wa in sha'a ghafara lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce salloli biyar Allah ya wajabta wa bayi su, wanda duk ya zo da su bai tozarta wani abu daga cikinsu ba, istighfafan bi haqqihin, dan raina haƙƙinsu. Akwai tozartawa ba shine mutum ya bar su gaba ɗaya ba, yana yi amma watakila ya yi ko ya bari ko ya ƙinsa a lokaci yadda ya kamata, ko ya kiyaye rukunansu irin dai haka nan fisha ya yi ya gama. To wannan shine tozartawa. To wanda zai yi musu irin wannan bai kula da haƙƙinsu yadda ya dace ba, ko kuma wanda ya tsayar da sallah, sallolin nan guda biyar bai tozarta su ba don ya nuna rashin ɗaukan haƙƙinsu da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to alkawarin Allah ne tsakanin shi da shi ya shigar da shi aljanna. Wanda kuma bai zo da su ba, ba shi da wani alkawari tsakaninsa da Allah, in ya ga dama ya azabta shi, in ya ga dama ya yafe masa. A wata ruwayar annabi ya ce khamsu salawatin iftaradahunna Allahu ala ibadihi, man ahsana wudu'ahunna wa sallahunna liwaqtihinna fa atamma ruku'ahunna wa sujudahunna wa khushu'ahunna kana lahu 'inda Allahi ahdun an yaghfira lahu, wa man lam yaf'al falaysa lahu 'inda Allahi ahdun, in sha'a ghafara lahu wa in sha'a 'adhabahu. A wannan ruwayar annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yadda za a kiyaye sallah. Ya ce salloli ne biyar Allah ya farlanta wa bawa ko ya farlanta wa bayansa, wanda ya kyautata alwalarsu tun daga alwala, kyautata alwala, sannan ya sallace su a lokutansu, sannan ya cika ruku'unsu, ya cika sujjadarsu, ya cika khushu'insu, wato nutsuwarsu ta zuci. To alkawari ne tsakaninsa da Allah, Allah ya gafarta masa. Wanda bai yi haka ba to ba shi da alkawari tsakaninsa da Allah. In Allah ya so ya gafarta masa, in kuma ya ga dama ya azabta shi. Saboda haka wannan hadisin yana fassara maka abin da ake nufi da al-muhafaza din, kiyayewar tun daga alwala, kyautata alwalarka, sannan ka kyautata sallah, yin sallah a lokacinta, sannan ka kyautata ruku'unta da sujjadarta da khushu'inta, wato nutsuwarka ta zuciya. Haka nan Imamu Ahmad da Darimi sun rawaito hadisi daga Ibn Hibban, da Ibn Hibban sun rawaito hadisi daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ambaci sallah, sai ya ce: "Man hafaza alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm al-qiyamah, wa man lam yuhafiz alaiha lam yakun lahu nurun wala burhanun wala najatun, wa kana yawm al-qiyamati ma'a Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa Ubay ibn Khalaf." Manzo ya ce wanda duk ya kiyaye sallah, to za ta zanto masa haske da hujja da tsira ranar gobe kiyama. Wanda duk bai kiyaye ta ba, to ba za ta zama masa haske da hujja da tsira ba a ranar gobe kiyama. Kuma a ranar gobe kiyama zai kasance tare da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana da Ubay ibn Khalaf, wani babban kafiri da ya addabi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya halaka shi a Uhud. To saboda kaga wannan yana nuna cewa barin sallah kwata-kwata yana iya fitar mutum daga musulunci, don ba wanda zai zanto tare da waɗannan jima-jiman kafiran sai wanda yake irinsu. Ba za a ɗau wani ɗan laɓoɓan mumini mai saɓon Allah a tsoma shi cikin waɗannan irin gunguman wutan da yake cin waɗannan, ai ka san ba ƙanƙani ba ne. To a ce an haɗa mutum da waɗannan, ai kaga cewa sai idan shi ma irin hanya ɗaya ɗauka ta shi. A ce kaga sallah babbar abu ce, ba abu ne da za a yi wasa da ita ba. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.